Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan majalisi namu mai tarin albarka, wanda muke karanta wannan littafi na fannin ta'amul bainaz zawjaini, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Yau rana ce ta 6 ga wata na Zulƙada, hijira 1440 da wato bakwai, wanda ya daidai da ranar 23 ga wata na huɗu, miladiya shekara 2000 da shekaru 26. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwanmu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalid Rano, sauran maluma na sunna nesa da kusa. Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu, Allah ka sa sun huta. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka dora shi akan daidai. Ci gaba da karatu, yau darasinmu shine darasi na huɗu cikin wannan littafi fannin ta'amul bainar zaujaini. Malam ya ce tazayyan li zaujatika, ka yi ado domin matarka. Wannan tarjama da malam ya yi, mana wannan unwani da malam ya sawa wannan babi, wato wani unwani ne mai gayar mahimmanci, wani unwani ne wanda ya cancanta kowanne namiji ya shirya ya kuma gyara ya bashi matuƙar mahimmanci, wato ka yi ado domin matarka. Gaskiya adon da muke yi ba domin matanmu muke yi ba, ba ma yin ado domin matanmu, muna yin ado ne in za mu tafi kasuwa, ko idan za mu tafi ofis, ko idan za mu tafi wajen biki ko ɗaurin aure. To nan kam mukan yi shiri mu gyara jikinmu tsaf-tsaf, wato har ma ya ba wa iyalin namu sha'awa. Amma idan mun dawo, muna dawowa, to shi kenan sai mu cire, sai mu nemo wasu irin tsofaffin kaya waɗanda wasu ma wari suke yi, wasu ma tsami suke yi, irin jallabiyoyin nan namu na shekara da shekaru. Wani ma ta siɗe, ta siɗe, ta koɗe, amma dai tunda a gida zai sa, to sai ya saka ta, wato sai ka ce ba mutumin nan ba ne da ya fita fes-fes ɗazu. Ina ganin wannan shi ya jawo su ma matan ba sa yi mana ado, sai kaɗan daga cikinsu da suka gane mahimmancin ado ga abokin zama. Amma a mazauninmu na mazaje, yanda matanmu muke son mu gansu fes-fes, to su ma suna da buƙatar su gan mu tas-tas, suna da buƙatar su gan mu cikin tsafta, cikin kyakkyawan kamanni, wanda kuma ya kamata mu ɗauki sabon salo daga wannan lokaci. Sabon salon da za mu ɗauka shine mu dinga yin ado domin matanmu. To, kaman yaya? Allah ya sa ka dawo daga kasuwa, ka dawo daga sallar isha, to ya zamanto dama ruwan wankanka ya yi daidai wa daida. Sababbin kayan da za ka sa gobe, wanda aka goge su, to in kai wanka ka shafa turare sai ka ɗauka ka saka. Eh, ka saka ka zauna.
Ku yi hira da matarka ko na minti 30 ne, ko na minti 20 ne. To sannan sai ka tuɓe kuma wannan kaya ka rataye su, domin gobe da su za ka tafi kasuwa. Ita ce ta fara gani, ita ce ta fara jin ƙanshinka, sannan kuma ta san ka mahimmanta ta. Malam, ya za ka sa sabon kaya ko za ka je taɗi ne? Ka ce, eh, zan je taɗi. Gabanta ya ras. Eh, bayan ka gama tsaf, tana ɓaɓɓata rai ma ita ta ɗauka lalle taɗin za ka je. Ce to na zo taɗi ne wajen ki, ke ce wacce za mu yi taɗin da ke, ke ya kamata ki ga ado na farko kafin kowa ya gani. To wannan zai sa ita ma gobe fa in ba ta yi shiri ba ta yi shiri, ita ma ta tono kayan da ma ka daɗe ma baka gansu a jikinta ba, kaga ta tono su ta gyara su, domin Allah ya mana arziki mai yawan gaske. Mata mai kaya kaɗan ita ce mai kaya kala biyar. Da na faɗi haka ma mata kwashewa da dariya suka yi, suka ce ai mai kaya 20 ita ce mai kaya kaɗan, amma 50, 70, 100 suna nan. Kaya kala 100 fa, wanda za ta kwana 100 tana sa ma sababbin kaya bata maimaita ba. Saboda su dama ba kasafai suke wanke kayansu ba, in sun sa sun cire sai a ajiye shi, in an sake sawa kuma sai ka gan shi yana nan yanda yake. Da wuya mata ta sabon ɗinki ta sa shi so 10 sannan ta wanke. Akwai dai mata waɗanda suke ba su da nutsuwa, wanda da sun sa kaya sai sun sa shi a ruwa, ba wuya ka ga ya mutu ya lalace. Amma in dai ba fitsari yaro ya mata ba, ba wani matsala ba, sai ta shekara ma bata wanke wata atamfar ba. To kaga ka zauna kuka yi hira, duk da cewa dai na san ba mu da al'ada ta hira, wanda kuma wannan kuskure ne. Ba mu da ɗabi'a ta hira, wanda wannan ba daidai ba ne. Ba ka hira da matarka ba ka san ma ina ta dosa ba. Ba ka hira da matarka ba ka iya koya mata magana ba. Ba ka hira da matarka ba ka san labarin gidanka ba, ba ka san labarin gidansu ba, ba ka san labarin menene zai shigo maka gida, menene yake fita a gidanka ba. To duka waɗannan abubuwa ne wanda ya cancanta mu gyara su. Idan ya zamanto mun mai da ɗabi'ar mu haka, za mu yi ado domin matanmu, su ma za su yi ado domin mu. Domin kullum kai ne ƙuduwa, kai ne abin kwaikwayo. Duk da cewa ko da an samu mutum shi ba mai adon ba ne, ba daidai ba ne matarsa ita ma ta zauna ba mai ado ba. To amma kullum idan mutum ya yi abu a mazauninsa na babba jagoran gida, to ba ma sai ya ce a yi ba, ba ma sai ya koya wa ‘ya'yansa ba, ba ma sai ta koya wa ‘ya'yanta ba, sai ya zama gidanku kuna da lokacin yin ado guda biyu. In za ka fita kasuwa, dama kayan jiya da daddare da matarka ta gani, su za ka sa ka fita da su. Ta riga kowa gani, za ta yi farin ciki da wannan. Ta sha turare na jikin abin da ka fesa na turare, za ta yi farin ciki da wannan. Sannan da yamma ka dawo kuma za ka sa wasu kayan na jibi. To malam, kaga sai ka ga ado ya dawwama a gidanka, abin da ake nema ya dawwama. Amfanin ado yana da yawa. Shi kullum idan mutum ya ado, to yana ƙara wani kyau, yana ƙara fitan masa da wani kuma wato ƙanshi a jikinsa ko da bai sa turare ba. Yana haifar da a yi mu'amalan aure mai daɗi mai gamsarwa, yana haifar da tayar da sha'awa. Balle ma a ce ka zama wayayye wanda baka rufe jikinka ga matarka, wataƙila ma ka ce zo ki shafa mun mai, wataƙila ma ka ce to gyara mun hulata ko taje mun gemuna. Wannan duk abubuwa ne wanda ya dace a ce namiji yana yi da matarsa, ba kawai matarka za ta taɓa maka gemu ma ka hau faɗa ba.
Ke baki da kunya ba. To kaga wannan ai ka zama kana farin gari kenan. Wannan baka san rayuwar aure ba kenan. Wannan gemun da mutane a waje suke ganin shi da daraja da komai, to na matarka ne. Eh, in ka samu ma mai wasa da ce bari in koyi kitso a jikin gemunka, ka ce bismillah. Eh, ba wani komai a cikinsa. In za ka fita kuma ta taje maka shi. Eh, ka dawo neat, ka fita babu wani matsala. Kuma darajar ka na nan, mutuncin ka na nan, komai naka yana nan. An tambayi Hajjaji bin Yusuf, duk da an san shi sarki ne mai matsala, sarki ne mai tsanani. Ce ranka daidai, muna da wata tambaya amma muna tsore ce a yau ranar farin ciki ne, ku yi tambaya ku. Ce sarki yana yin wasa a gida kuwa? Ma'ana yanda kake yi mana kake azabtar da mu ɗin nan a gidanka kana sakewa da matarka? Ya ce sakewa kai, aini har sumbantan kafan matata ma nake yi saboda soyayya, saboda ƙauna. Kuma bai hana in ya fito shi sarki ba ne, bai hana in ya fito ya yi muzurai ba, ya yi duk abin da ya yi abin nan. Saboda haka lallai wannan magana tun kafin ni na karanta ta ma a littafi, na taɓa jin shugaban limamai na harami, wato Abdurrahman Sudaisi, ya yi wata lacca wanda yake cewa mahimmancin ado ga mata, adon maza ga mata, mahimmancin adon maza ga matansu. Ya ta bayanai irin waɗannan ko fiye da waɗannan, wanda yake nuna cewa lallai muna da gyara, muna da gyara sosai wajen nuna adonmu ga matanmu. Ko da tsohon adon ma ƙoƙari kake in ka dawo ka tuɓe. In ma ka fita da adon da safe, in ka dawo gida sai kuma mutum ya dinga yin ƙoƙarin bari ya maza maza ya tuɓe. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Yana da kyau mu lura da wannan, mu gyara wannan, don ya zama matanmu suna yi mana ado. Matarka in ta sa wata atamfa ta fita, in ba Allah ya sa ka mata kyakkyawan sani ba, ta baya ba za ka gane ta ba. Hijabai ma da yake ba siya musu hijabai muke yi ba, mu san ma kalan hijabansu ba. Saboda haka balle a ce kuma ta sa face mask ko ta sa niƙabi, to kaga babu abin da za ka fahimta ke. Saboda haka ado yana da gayar muhimmanci. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Inna Allaha jamilun. Wani mutum ne yake cewa manzon Allah, ka yi mana nasiha akan girman kai, to ni gaskiya ba na son datti manzon Allah, ina so kaya na tsaf, takalmi na tsaf, komai na nawa tsaf. Shi ma nau'i ne na girman kai tunda ba na zama da datti. Ya ce a ai wannan shine daidai. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Allah kyakkyawa ne kuma yana son shiga mai kyau. To kaga Allah ma da kanshi yana son ya ganka fes fes, daɗa ballanta ne ɗan adam wanda shi ne min babi aula ya ganka tas tas, lasiya ma matarka, lasiya ma matanka, su ya fi cancanta a ce sun ga adanka, domin ya zamanto ka tayan musu da sha'awarsu, su ma sun tayar maka da sha'awarka, ka tayar musu da shauƙi, su ma sun tayar maka da shauƙi. To wannan shine abin da ya dace. Kun jamilan da'iman tabdijam. Ji abin da Sheikh Muhammad Siddiq al-Minshawi yake cewa, kun jamilan da'iman fi aini zaujatika. Ko da yaushe ka zama mai kyau a idan matarka. Ko da yaushe ka zama kyakkyawa mai kyau a idan matarka. Wannan kuma abu ne wanda in ka sa za ka yi, za ka iya. Wannan abu ne wanda sabo ne da ka yi wata 2 kana mumarasa, kana ta yi, kana ta yi, shikenan ya bi jikinka. Ba abu ba ne da za ka ce to ai ni ɗabi'a, ba ɗabi'a ba ne wannan. Wannan ba ɗabi'a ba ne. Al'amari ne wanda za ka iya koyan shi. Al'amari ne wanda zan iya koyan shi. Saboda haka ba magana na cewa wai ni haka Allah ya yi ni da ka ganni ɗin nan, in ka ga na canja kaya to zan je ɗaurin a kai dai kazami kawai. Kar ka ba wa mutane wahala kawai, kai kazami ne kawai.
Ka yi ƙoƙari ka koyi wannan ɗabi'ar, ka zama ko da yaushe matarka tana sha'awan ta kalle ka. Eh, ko da mura kake yi, ba za ka bari kana barin majina a hancinka, kana wane ne, wai kai ka riga ka same ta. Lokacin da baka aure ta ba kuwa baka taɓa zuwa mata jaga-jaga ba, sai ka yi ƙoƙari ka gyara kafin ta ganka. Malam ya ce wa tazayyan laha, ka dinga yin ado domin matarka. Malam, ka dinga yin ado domin matarka ba domin kowa ba. Kamata ta zayyanu laka, kamar yadda ya cancanta matarka ta yi ado domin ka. Haƙƙinta ne ta maka ado, haƙƙinta ne ka mata ado. Eh, kai ka mata ado haƙƙi ne nata, ita ta maka ado haƙƙi ne naka. Saboda haka musanyi za ku yi kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna darajat. Saboda haka gaskiya mu dai a wannan lamba gaskiya muna da gyara, muna da buƙatar lalle mu gyara, muna buƙatar matanmu lalle su yi ado, kuma idan sun yi adon mukan ji daɗi. Duk ranar da matarka ka kusance ta, ta yi wanka, ta samu turare ta saka, kai kanka ka san ranar jin daɗin da kake yi, walwalar da kake yi, wato ba ƙarama ba ce. Amma kai kana da warin jiki, warin gumi, warin kaza, warin kaza, haka za ta haƙura da kai, ƙarfin sha'awarta dole zai ragu, ƙarfin shauƙinta dole zai ragu, sannan kuma ƙarshe ma in mai saurin amai ce ko mai saurin wani abu ne, ya zamanto kun kwanta kun yi kai da ƙafa. In ka gama abin da za ka yi sai ta ce bari ta koma wajen windo ta sha iska, ba wani abu ba ne, kawai wari ne ka dame ta da shi, ba yanda za a yi. Gashi lamari kai ne za ka sa ta a hammata ka, hammatarka tana daidai wajen hancinta ko makamantansu, kaga wannan ba daidai ba ne. Saboda haka ya ku maza, lambar ku ne kafin mu zo gefen mata. Dama mun ce malam ya kasa littafinsa kaso biyu, wannan gefen mu ne, lalle lallai mu yi ƙoƙari mu gyara wannan gefen. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas, kun san dai habrul umma ne, wani babban malami ne daga cikin manya-manyan malaman al'umma cikin sahabbai, duk da yana da ƙananan shekaru, to suna ɗaga masa hula saboda ilimi da Allah ya masa, gashi kuma ɗan babban manzon Allah ne. To amma duk da haka ga abin da yake cewa, inni la'atazayyanu limra'ati, ni nakan yi ado domin matata, domin matata. Ka riƙe wannan magana tashi ne, yana yin ado domin matarsa, wanda mu kan muna yin ado domin kasuwa, muna ado domin tafiya ofis, muna yin ado domin tafiya ɗaurin aure, domin zuwa wa'azi. Hatta malamai kaga sun fito fes-fes za su tafi wa'azi ne, wanda hakan ba sa yi a gida, wanda ba daidai ba ne hakan. Lallai ka zamanto ka ba wa iyalanka nasu kaso na ado, na ƙanshi, musamman wankan dare. Dai ba Allah ya jarrabe ka da pneumonia ba, Allah ya jarrabe ka da asma ko irin ciwon nan da bai son ruwa ba, ko kana da irin wannan ciwon, ka dinga yi mata kanta karya. Kai alwala, ka shafa mai, ka faffesa turare, ka kuma kawo kaya ka sa tunda ta san larurarka. Amma mutum nawa ne za a ce masa ga ruwan wanka, ya ce ke ba ta ruwan wanka nake yi, ke ruwan wanka yake gabanki, har kin samu daman ma a yi wanka a wannan zamanin. To kaga akwai mutane masu irin wannan, wanda hakan ba daidai ba ne, mutum ya koya don ya iya. Ya ce kama uhibbu an tatazayyana li, kaman yadda nake so matata ta yi min ado, to ni ma nakan yi ado domin ta. Ta gani ta ce kai wannan yayi, musamman lokacin yar wayan nan, ce to bari maka hoto da wannan kayan, zo mu yi selfie. Eh, zo zo ki ɗauke mu a hoto, ko da ba wani abu ba ne dai, mata irin waɗannan abubuwa suna ba su sha'awa, kuma sukan sa ka shiga ransu sosai. Kai ma kuma in dai tana yi domin ka, za ta shiga cikin zuciyarka, za ka ga an zauna lafiya fiye da yadda ake tsammani. Allah ka sa mu zauna lafiya.
Waruya fil athar, an ruwaito cikin hadisai. In an ce al'athar hadisi ne, sai dai yawancin athar ba a jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan aka ce wa fil hadith, yawanci ana jingina shi ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na aka ce wa fil khabar, to shi ma ana jinginawa ga manzon Allah. Sai dai malaman usulul hadith sukan ce hadisi to wannan shine na annabi. In ka ji an ce khabar kuma wannan magana ne na sahabbai. In ka ji an ce athar kuma wannan magana ne na tabi'ai. To amma dai da athar da khabar da hadis duka suna ɗaukan ma'ana guda ɗaya. To cikin wannan athar ya ce tazayyanu, ku yi ado, ya ku mazaje ku sha ado, wa tanazzafu, ku yi tsafta. Ado daban, tsafta daban. Za ka ga mutum ya yi ado bakinsa yana wari, kaga bai wanke bakinsa ba kenan. Za ka ga mutum ya yi ado hammatarsa tana bugawa, kaga bai aske hammatar ba balle ya sa mata turare ba ko? Akwai turaren hammata ko? Ne a tambayi na'ibi na aji labarin kala-kalan turaren hammata iri-iri wanda duka akwai shi. Mutum ya yi ado marasa tana wari baya askewa, shi bayi da lokacin askewa kuma ba zai ba wa matar shi dama ta aske masa ba. Tazayyanu, ku yi ado jama'a, wa tanazzafu, ku yi tsafta, a dinga yin wanka, a dinga goge kaushi jama'a. Wallahi wani idan ya dawo ce yaya garin wanka, ya ce shi gaskiya bayi da lokacin wanka, zai kwanta ne bacci yake ji, ta ce to tsaya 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 tsaya. Kar ka ɗauka wani abu za ta yi, sai ta je ta yaye zanin gadonta mai kyau, sai ta kawo tsumma ta shimfiɗa masa, domin ƙafarsa ɗin nan ta hau zanin gadon za ta lalata mata zanin gado, kuma ba yi mata zai yi ba. Saboda haka sai ka ga mata, mutum idan ya fita in yau dawo ya ga yadda ta gyara gadon shi sai ya ba shi sha'awan kwanciya. To amma da daddare ba zai ga wannan ba saboda ya ƙiye ado, ya ƙiye tsafta. Saboda haka sai a yaye wannan kawai a bar shi a gaya, a bar shi akan wani tsohon tsumman zanin gado ya ta birgima ya tashi. To kaga wannan ba daidai ba ne. Suka ce fa inna bani isra'ila lam yakunu yaf'aluna zalika. Bani isra'ila ba sa yin ado, ba mutane ba ne masu tsafta, ba mutane ba ne masu ado. Fazanat nisa'uhum, sai matansu suka yi ta zina. Kaji rashin ado yakan sa mata an ta ga mutum yayi ado a waje ba ta sha'awa. Ado sai ya sa mata ta yi sha'awar wani namijin. In aka yi rashin sa'a fasiki ne, ita ma shedan yarin jaye ta sai fasikanci ya faru. Kar ka daɗa, kar ka rage, ba ko kwandala zai bata ba. A'a, adon da yayi kawai ya burge ta, ya ba ta sha'awa, ina ma shi ne mijinta, ba wancan gajan ba. Eh, saboda haka kar mutum ya ce to shi yanzu duniya ta riga ta koɗa shi, yanzu ya riga ya saduda da duniya, ya ƙi kai hula a wanke, ba daidai ba ne. Ka yi ƙoƙari, akwai gurin wankin 200 har yanzu. Eh, ka je a wanke maka hula ta 200, za ta yi sati kuma kafin ta abin nan, ta zama ta gigita. Har yanzu akwai takalmi na 200 za a goge maka, ba sai ka kai wajen manya ba, rigarka ka goge ta, ko da tsohuwa ce ka goge ta, matarka za ta ji daɗin ganinka. Amma ka ce kai duniyan nan ma me muka zo ne, kwana nawa ya rage mana ne? Awa malam, kwana nawa ya rage maka, ko kwana ɗaya ne mana, ka yi abin da za ka ji daɗi ai. Wannan yana da mahimmanci. To kun ji ado, rashin ado ya sa matan bani Isra'ila sun je suna zina. Allah ya yi maka kyau, ya yi maka abin nan, amma rashin adonka ya ɓoye kyanka. Yanzu mata idan ta zauna ba ta yi wanka ba, ba ta yi abun nan ba, ba za ka ma waiwaya ka kalle ta ba. Wallahi malam, in ka dawo da yamma ta yi ado, ta fito da alale za ta sayar ko kunu, sai ka ce ina gajar yarinyar nan ta gidan nan, sai a ce ita ce wannan. Sai ka gana mata murmushi, ba zato ba tsammani, saboda ta yi ado ta gyara. To kai ma haka kake, in kai ado ka gyara matarka za ta yi sha'awa. Ka ga wani labari har ila yau. Dakala ala amirul mu'minina Umar bin al-Khattab zawjun, wani miji ya shigo wajen sarkin muminai shine Umar dan Khattab.
Da ya shigo cikinsa wajen Umar, ash'ath, kansa ba tajewa, gashi da gizo. Menene gizo? Suma ko? Yana da gashi. Mu mutanen Jos ba ruwanmu da suma, ba ruwanmu da gizo. Wannan Hausa ce ta abin nan mai zurfi, gashi kawai za a ce. Ga gashi a cukurkuɗe, ash'as. Eh, bayan haka kuma akbar, ga ƙura. Kowa ya san ƙasar Madina ko ƙasar Makka sahara ne a wancan lokacin fiye da yanzu da yake tituna suna da dama. To amma ya shigo kai a cukurkuɗe, eh, ba a magana gemu kenan, kaga shi ma a cukurkuɗe, musamman mutum ya bar kasumba ya bar gemu a cukurkuɗe, ba yi da kyan gani kwata-kwata. Sayyidina Umar yana zaune a majalisarsa, sai ga wani bawan Allah ya shigo. Wannan bawan Allah kansa babu gyara, kansa a cukurkuɗe, sannan bayan haka kuma ya yi ƙura. To abu na biyu, wa ma'ahum ra'atuhu, tare da shi akwai matarsa. Wahiya taqulu, matar ce take cewa la ana wala haza, ba ni ba wannan, a raba ni da wannan, ranka ya daɗe, wannan ba ni ba shi, aure kawai ya ƙare. To Umar ya kalle shi ya kalle ta. Farafa Umar karahiyatul mar'a, karahiyatul mar'a. Umar Allah ya ƙara masa yadda sai ya gano menene ya sa matar take ƙinsa. Ba haka kawai ne take ƙinsa ba, sai ya gano dalilin ƙiyayya li zawjiha, namijin nan nata menene. Ya ce to a shigar da ita cikin gida. Bayan ta shiga cikin gida, shi kuma ya ce a fara salar arrajul liyusliha min sha'rihi wasu yabi. Sai Umar ya ce to wannan a tafi da shi ya je ya wanka, ya gyara gashinsa, kuma ya wanke tufafinsa. Malam sai ya tafi ya je yi wanka, ya gyara kansa, ya gyara tufafinsa, sannan aka dawo da shi majalisar Umar. Aka ce matar ta fito. Bayan ta fito aka ce to ta Nana ta ƙararta da ta kalli mijinta malam. Falan ma ra'atu zawjatuhu, da matarsa ta gan shi, radiyar bi, ta ce magana ya ƙare amirul mu'minin. Shari'a ta ƙare. Saboda rashin tsafta da tana cewa kashe aure. To magana tsafta babban magana ne. Eh, maganan ado babban abu ne. Mata Allah ya musu son mai ado, suna son ado gaskiya. Su dama in ba tsautsayi ba, su dama gidan ado ne ai. To kuma suna son mutum ya zamanto mai ado. In dai kana zaune a cukurkuɗe, wallahi matarka dai tana zaune da kai ne ala darura. Ba yanda za ta yi, watakila ‘ya'ya sun baibaye ta, watakila tana da wasu larurai da in ta matsa ba yanda za ta yi. Za ka ga wata uwarta ta mutu, ubanta ya mutu, ba su ma da gida yanzu. Ba su ma da gida. Daga gidan ƙannanta sai gidan yayunta, su kuma ba guri ne da za ta je ta zauna ba. Duk inda ta je ta zauna ta yi sati. Saboda haka sai ta haƙura da kai kawai. Tunda ba ta ma da inda za ta, ba ta da mafaka yanzu gaba ɗaya. Wata ma ba daga garin mutum ya auro ta ba. Ta bar can garinsu, ba ta da kuɗin motan komawa, ko tana da shi ɗin ma ba ta da wani kyakkyawan gurin zama. Sai ta haƙura kawai a yi ta zama haka. Shi yasa sai ka ga ana zaune dai kawai zama, shi dai ga shi nan sunan shi zaman aure, amma ladaddakin da ake samu a duniya mata'un ɗin nan wa khairu mata'i hal mar'atu saliha, babu mar'atu saliha, babu zauji salih. Allah ka samu gyara.
Wakala Umar bin Khattabi, Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya ce, la tukrihu fatayatikum ala rajuli alqabi, kar ku dinga matsawa ‘ya'yanku sai sun auri miji mummuna. Kaga maganar mu ta farkon karatun nan, komai addinin mutum ya zama yarinya tana son shi, ko kai yana birge ka wajen addini, gashi shine alarammanku, ko kuma gashi shine ladaninku, ko shine limaminku, ko shine mai muku wa'azi, amma gaskiya ita yarinyar ka ba ta son sa, kuma kai kanka in ka kalle shi gaskiya a baki ne yake da kyau, amma a halitta gaskiya bayi da daɗin gani. Umar ya ce kar ku tilasta mata, fa innahunna yuhibbna ma tuhibbun, mata suna son abin da kuke so. Kana son ka ga kyakkyawan mata irin naka kyan, ita ma tana son ta ga kyakkyawan namiji irin nata kyan. Yanzu wannan da ake magana yana neman aure ɗin nan, in ka je ka ga matar sai ka ga ga wasu waɗanda suka kere ta, amma ba wanda ya gani kuma. To haka ne. Saboda haka idan mutum ya zo neman aure gidanka, ka ba shi izini, akwai buƙatar kuma ka nemi ra'ayin yarinyar taka, cewa sun daidaita, eh sun daidaita. To kaga sai a yi aure. Irin wannan auren ne sai a yi shi ma ka manta ka aure da yarinya. In ba ta zo gaishe ka ba ma ka manta da ita saboda zaman lafiya. Amma in kai akasin haka, kullum ranka a bace yake, kullum ka farka da daddare ba ka iya komawa bacci, kuma da ka ga wayarta gaban ka faɗuwa yake yi, da ka ga wayarsa dandanan hawan jini zai kama ka. Allah ya kare mu. Bainama kana abin da kai wakala, bainama kana Ma'anu bin Za'ida yawman jalisan. Wata rana wani mutum ana ce masa Ma'anu ɗan Za'idatu yana zaune, iza ta tun mar'atun, sai wata mata ta zo mishi, min ahsanin nasi wajhan, tana daga cikin mata masu kyakkyawan fuska. Fakala ta ce, aslahullah aslaha aslahu aslaha aslahullahu amira, aslahullahu amira, ranka ya daɗe, shine ma'anar wannan kalmar kawai. Inna ammi zawwajani man laysa li bi kuf'in, ƙanin babana ko wan babana ya ɗaura min aure da wanda bai dace da ni ba, ba sa'an aure na ba ne, ba kini na ba ne. Eh, fakala ya ce, alayya bi zawjiha, maza je a kira min mijinta. Faudi kila alaihi, aka je aka shigo da mijin, wani rajulun min akbahin nasi hai'a, yanayinsa ya fi kowa muni, irin mutumin nan da yake rayuwa kamar mahaukaci, amma da hankalinsa kawai ya zama fata fata fata. Fakale ce, ma hazihi minka, wannan yarinya menene matsayinta a wajenka? Kale ce, imra'ati, matata ce. Fakale ce, kalli sabila, sake ta, wannan bata dace da kai ba. Faɗan laka ha. To irin wannan kai ba za ka iya yi wa mutum wannan ba, amma sarakuna ko alƙalai suna iya yin wannan saboda sun hango danja. Zama da wannan tana iya kashe shi ma, zama da wannan tana iya kashe kanta, zama da wannan tana iya fallewa a neme ta a rasa, zama da wannan ba za ta yi masa biyayyar da zai sa ta shiga aljanna ba. To me amfanin zama da wannan? To amma idan da ‘yarka ce ka je kai irin wannan aure da kaman yana da ya zo gigice, to sai ka ba ta haƙuri ta koma gida, ka ce kai ka gyara kaza, ka gyara kaza, ka dinga yin kaza, ka dinga yin kaza, ka yi ta ba shi shawara har a ƙarshe dai ya ji ba daɗi ya sake ta. Ko abokinka ne ko kuma ƙaninka ne ko waye, wannan duka ba za ka ce ya sake ta ba. Amma alƙali shi yana da ƙarfin da zai ce mutum ya saki mata kuma ya sake ta. Allah ya sa mu dace. Tazawwaja rajulun ra'a, wani mutum ya auri wata mata, fa qala lahu jadduhu, sai kakansa ya ce, to zo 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 abokina, zo jikana, Haka ne ko? Wa kana min al-hukama, shi kakan nashi yana daga cikin masu ilimi, yana da hikima. Faqala, wato sai ya ce da shi, istaksir min at-tibi, ka yawaita sa turare jikana, ka dinga kashe kuɗinka a turare. Yanzu nan inda za a caje ma ko wanda shekara nawa bai sai turare ba, ba fa shekara da yawa ba, rabon shi da ya sai turare na biredi to yake nema. To gaji ashe turare sirrin zaman aure ne, kar wani ya ce ina masa tallan turare fa. Fa innal mar'a idza shammat tiba, ita mata idan ta ji ƙanshin turare, zakaratin nikaha, sai ta tuna da aure, sai ta zo wajenka, sai ta buƙace ka, sai ta kusance ka, sai ka samu biyan buƙata. Amma wari fa, mi akasin wannan maganar tashi? Mata idan ta ji wari sai ta kyamaci mutum, sai ta nisance shi, sai ka ga ana dambarwa wajen jima'i. Turare sirrin zaman aure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an soyantar min da abubuwanku na duniya har guda uku. Daga ciki ya ce akwai turare. Allah ya sa wa manzon Allah son turare kaman me. Saboda haka baya ƙin karɓan kyautar turare. In ka bashi turare yana martaba wannan kyauta. Wataƙila wani ya ce to na biyu da na uku fa, goge baki. A dinga goge baki da kyau. Sannan na uku fa, aure. Annabi yana son ya zauna da mata, yana kuma da buƙatar mace. Allah ya sa mu dace. Wakalat imra'atun tamdahu zawjaha, wata mata tana ziga mijinta, tace zauji yajlisu ma'i fil bait, mijina yana zama da ni a ɗaki guda, fi akmali zinatin, cikin ado mafi cika, ka annahu sayunzafu li, kamar ranar za a kawo shi ango gare ni. Saboda haka manyan-manyan kayan nan namu da muke dankare su, kaza kaza da muke da su na ado, mu dinga fitowa da su, muna shan ado, muna hira da matanmu. In ya so in za a kwanta kuma ba cirewa za a yi ba.
Amma waje bala'i, gida masifa, ni nake kenan. Ina maganar addu'a nan da aka ce rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun litaskunu ilaiha.
Shin daidai ne mata ta ga wani abu tare da mijinta wanda ba ta son abun nan kuma bai shafi shari'a ta ce abun nan ba? Yana da kyau ya biye mata ya kawar da wannan abun don faranta mata rai, yana da kyau mana. Yana da kyau idan matarka ta ce gaskiya ni ba na son hulan nan da kake sawa. Eh, to ai ba ni da wata ne, wallahi wata sai ta so maka hula. Eh, hulan nan tana mai da kai baya. Rigan nan tana mai da kai baya, to ai ni na saba da rigan nan, jin daɗin ta nake yi. Don Allah ka yi ƙoƙari ka canja wannan riga domin ta farin ciki. Amma ba za ta ce gemun nan naka gaskiya yana suka na, ka aske shi ba. Sai ka ce to wannan kuma sunnan manzon Allah ne, ba za a aske gemu saboda ke ba.
Assalamu alaikum. Malam, daidai ne mace ta buɗe kanta ta yi kitso ta yi tsifa a tsakar ɗaki mijinta yana cin abinci?
Mai tambaya yana tambayan cewa ma mace ta buɗe kanta a ɗaki daidai ne? Mace ta zauna daga ita sai gajeren wando ko sai breziya a ɗaki daidai ne daga kai sai ita? Domin akwai wasu maza waɗanda hatta matarsu a ɗaki sai dai ta sa hijabi. A ɗaki ba, wai sai dai ta sa hijabi saboda aljanun dare. Ai malam, in ka zo rufe ƙofa ka ce bismillahi, duk wani aljani da yake cikin ɗaki ya yi waje. Saboda haka matarka daidai ne ta zauna zaman da zai baka sha'awa, ko ma wani irin zama ne. To amma ba daidai ba ne in ba sakariyar mata ba kuma ta zo tana tsifa a gaban mijinta. To wannan ma ai ta nuna ƙazama ce, gashi ai ba wuya ma zai shiga cikin kwanuka, sannan kuma ma kin muzanta kanki ai.
Ai kafin ya dawo kin tsefe kanki, ba ki samu kitso ba, kin yi fakin ɗin kanki, kin wanke shi, kin yi fakin ɗinsa, sai dai kawai ya ga kan yana sheƙi. Abin da ya dace da mata kenan. Saboda haka duk matar da ta zo za ta yi tsifa miji ya hana ta, yayi daidai. Kuma ma dare ba lokacin tsifa ba ne a gaban miji, wannan ba daidai ba ne. Amma in mijinki baya tare da ke, dan kin yi tsifa da daddare ba wani laifi. Allah ya sa mu dace. Allah ya saka da alkhairi. Wannan shawara ta yi kyau. Mal ilmu illa al'amalu bihi. Idan da kana da nauyin jiki ko kana ganin irin waɗannan abubuwa duk baka da lokaci, na sha gaya mana a guraren karatuttuka ba ɗaya ba biyu ba, bai kamata mu zamanto wahalallu biyu ba. Mun fita neman abinci cikin wahala, cikin ƙunci, cikin damuwa, ka dawo gidanka kuma ka kasa samun jin daɗi. Allah bai mana irin wannan tsari ba. In ka dawo gidanka, wahalar kasuwa kuma ka ajiye ta, ka dawo ka saki jikinka, ka dawo ka yi mu'amala da matarka cikin farin ciki da nutsuwa, gobe kuma a sake komawa wajen. Amma waje bala'i, gida masifa, menene kenan? Ina maganar addu'an nan da aka ce, rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina ina litaskunu ilaiha. Ko baka da kokobo ka ji daɗi da matarka mala, ko baka da kokobo ka ji daɗi da 'ya'yanka, ku yi walwala, ka sake musu fuska, su sake maka fuska. In an zo maganar kuɗi, ka yi mata magana mai kyau, gimbiya ta, Allah bai sa yau an samu abubuwa ba, amma na san Allah dama zaɓinsa ne ya zaɓa min ke, shi yasa ya bani mata mai haƙuri, abin da kika saba shi zaki. Ta ce to ba komai mai gida, ba an wuce wajen ba. To amma ka shigo wai ɗaure fuska shi zai sa ta gane baka da kokobo, ɓata rai shi zai sa ta nisance ka daga tambaya. Ai wata ba ɓata rai ba, duk abin da za ka yi sai an gaya maka cewa babu kaza babu kaza. Wanda ma ka tsaya kawai ku mori rayuwarku. Khairu mata'id duniya almar'atu salihah. Na'am. To duk da cewa dai ba mu zo ɓangaren mata ba, amma babu laifi. Wata matar tana iya gyara jikinta amma kwanukan abincinta gashi nan bata wanke ba. Tana iya gyara jikinta ɗakinta yana tsami. Tana iya gyara jikinta can ga wani bayan gari da yaro yayi bata zubar ba. Tana iya gyara jikinta gadonta ma akwai fitsari. Bata iya ma tsantsane fitsarin ta sa wani tsumma ya tsotse fitsarin ba. Mijinta in ya zo kwanciya duka ya kwanta cikin ɓacin rai. To tsafta ta shafi kowane ɓangare. Ki gyara kanki, ki gyara ɗakinki, ki gyara jikinki domin a samu rayuwa mai kyau.
Karmakallah, Allah ya saka alheri. Gashi an kwaɗaitar da mu yin ado da daddare bayan mutum ya dawo daga wajen harkokin shi. Na ce an kwaɗaitar da mu yin ado da daddare bayan mutum ya dawo daga wajen harkokin shi, ya sa kayan da zai yi amfani da su goma masu kyau. To sai zama wataƙila wani dalili ko lalura ya sa ba iya yi da daddaren nan ba. Washe gari da safen ya shafa, ya sha wankan shi, ya shafa turare, ya sa kayan ya ɗan zauna kamar minti 30, shin zai ɗau zama madadin wancan?
Wani bawan Allah ne dare ko rashin ruwa ɗin nan da muke fama da shi ko makamantansu ya sa bai yi adon da muka ce ya yi don matarsa ba. To amma washe gari sai ya ado da wuri-wuri kafin lokacin tafiyarsa kasuwa, ya ba ta minti 30 suka yi hira, sannan ya fita. To za mu ce gwamma-gwamma ya ɗan rage zafin, ka san ado shi yana tayar da sha'awa ne. Ado yana tayar da kusanci ne, wato ya riga ya yi ado ɗin nan, wataƙila idan ta zo za ta kwanta a jikinsa ma zai ga za ta ɓata masa karin guga. Ko wataƙila zai ji haushin za ta lalata masa kayan, zai yi squeeze. To kaga bai kai na daren ba, na safen ya yi muhimmanci, amma dai wanda ya fi muhimmanci shine na daren. Allah ya sa mu dace.
Wani bawan Allah ya zo, aka zo ana son yarsa. To masu zuwan tambaya ɗin nan wai suna ba da kuɗi, ya karɓa?
Mai tambaya yana tambaya ne cewa wani mutum ne aka zo neman izinin za a fara neman ƴar shi.
Bayan ya ba da izini, mutanen suka ji daɗi, sai suka kawo kuɗi suka ba uban yarinyar ko kuma wanda ake neman izini a wajen shi. Ya karɓa, ya karɓa mana, ai kyauta ne, eh, babu komai, ya karɓa. In kuma Allah bai daidaita ba, ba zai biya ba. Yawa.
Malam, a wajen daɗaɗawa matan nan, ina cikin aikin haji, sai matata ta kira ni ina ɗawafi, sai ta ce ita abin da take so shine a sako mata haƙorin haji kawai. Iya abin da za a mata kenan, ko ma tsaraba kar a kawo mata. To yaya wannan al'amari?
Wata mata ne mijinta ya tafi umara ko aikin haji. To sai ta kira shi kuma daidai tsakiya yana ɗawafi ma. Bayan sun gaisa sai ta ce, to ni fa gaskiya fa ina son ka sa haƙorin maka. Ko da baka kawo mun tsaraba ba. To ni haƙorin maka yana burge ni. Ya saka ko ba ya saka ba? Ba ya saka ba. Eh, ai haƙorin maka yana da hatsari. Yana da hatsari sosai. Mutum yana nuna mene? To, da ya lalata aikinsa. Yawwa. Eh, amma idan yana da ikilasi, ba yana yangare bakin ba ne don mutane su ce Alhaji ne shi, to yana iya sa mata. Amma tsoron rashin ikilasi, ya fi kyau ya haƙura.
Malam, tambaya ta shine game da tsafta da kace a dinga yi a gaban mata. Sai mutum gashi mutumin ƙauye ne, sai haɗa ɗinkinsa kamar guda uku ko huɗu. Sai je can ƙauye ya gama adon, bai mata ado a gabanta ba. Sai da ya dawo kayan suka yi datti yake sa a gabansa. Me hukuncin shi kuma wannan?
Wani mutum ne zai tafi gida ya wanwanke kayansa, sabon kaya ne ma. Maimakon ya sa wa matarsa ko da guda ɗaya ta gani, sai da ya tafi garinsu can, ya je ya daɗe a garin, duk kayan suka yi futu-futu, sannan ya dawo. Wannan bai kyauta ba, ya kamata ai ko ƙwaya ɗaya ya sa mata. Eh, sauran kuma ya zamanto ya abin nan. Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗora mu akan daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.